Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ɓoyayyiyar Raihan. Wanda marubuciya Fatima Y Adam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda a natse ya miƙe daga kan abin sallar bayan ya yi shafa'i da wuturi. Matsawa ya yi daidai kanta saboda motsawar da ya ga tana yi, alamun dai za ta farka. A hankali take buɗe idanunta tun suna ganin dishi-dishi har suka buɗe tarwai a kan kyakkyawar fuskarsa da ke cike da kamala da wani irin haiba, tamkar wani sufi. Ƙura masa ido ta yi cikin mamakin har yanzu yana nan bai tafi ba. Mai da idanunta kan agogon ɗakin ta sai ta ga lokaci ya ja sosai, don lokacin 9 saura kwata. Idan kuma ba za ta manta ba, tun wajen 5 yake cikin gidan. Ƙara mai da kallonta kansa ta yi, fuskarta na ci gaba da nuna mamakinta. Kafin cikin sanyin murya ta buɗe baki ta ce, "Har yanzu kana nan?" Ɗage mata gira ya yi ba tare da ya ba ta amsa ba, sai ma ɗaga ta da ya fara ƙoƙarin yi. Ganin hakan ya sa ta ɗan ture hannun shi tana cewa, "Bar ni, zan iya tashi." Bai bar ta ɗin ba kamar yadda ta buƙata, sai ma ɗaukar ta da ya yi cak ya nufi bathroom da ita. Ɗan bugun shi ta fara yi a ƙirji cikin sakarci tana cilla ƙafa, duk don ya sauke ta. Bai dire ta a ko'ina ba sai a cikin bath ɗin, sai a lokacin ya yi mata magana cikin deep voice ɗin shi ya ce, "Ko na yi miki wanka?" Ware idanunta ta yi har da baƙin cikin tsoron kar ya aikata abin da ya faɗa ɗin. Bai nuna ya damu da mamakin da ta shiga ba, ya kuma tambayar ta, "Kina buƙata?" Kafin ta ba shi amsa, ya kuma isar mata da saƙon zuciyar shi. Buɗe idanunta ta yi bayan ta ji alamar fitarsa. Ƙofar ta zuba wa ido kamar za ta gan shi ta ciki, sai kuma a hankali cikin sanyin jiki ta buɗe tap ta fara tsaftace jikinta. Dama ba sallah za ta yi ba, don haka wankan kawai ta yi da goge baki sannan ta fito bayan ta rufe jikinta da manyan towel da ke bathroom ɗin. Daidai lokacin mutanen gidan suka dawo. Baffa Ali ne ya umarci kowa da ya je ya kwanta, zuwa gobe a ga abin da Allah zai yi. Amma kafin hakan ya umarce su da su yi sallar dare, su riƙe su sa Allah a cikin lamuransu. Duk sun gamsu da bayaninsa. Har za su wuce sai ya kuma dakatar da su, ya dubi Anty Amarya cikin nutsuwa kana ya ce, "Kafin mu tafi asibiti ina son ganin kowa a falona har da Raihan." Cak numfashin Anty Amarya ya tsaya tunawa da wannan babban ƙalubalen da za su shiga ita da Raihan, muddin mai son ganin bayan Raihan ɗin bai saduda ba. Da ƙyar ta amsa masa da insha Allah. Daga nan ya dubi su Mama Murja ya ce, "Ina fata za ku amsa kirana a kan lokaci saboda mahimmancin maganar da za mu tattauna." Amsawa suka yi cikin ladabi, daga nan kowa ya yi inda ya fi wayo, zuciyarsu na saƙa da warwara. Yana ganin fitowarta ya miƙe a natse ya rufe ta. Fuskar nan babu yabo ba fallasa. Ɗan kallon shi tai tana jinjina halin muskilancinsa. Dube shi kamar ba yanzun ya gama son ranshi ba. Kamo hannunta da ya yi ne ya sa ta dawo hayyacinta daga ɗan gajeren tunanin da ta tafi. Zaunar da ita ya kan stool ɗin madubi yayin da shi kuma ya tsaya a ta bayanta. Yana kallon fuskarta tarwai a cikin madubin. Ba tare da ya mata magana ba ya janyo man da ya tabbata shi ne take shafawa. Ni kam wallahi ka tafi. Kar mami ta zo. Da sharaɗi. Ya faɗa yana leƙa fuskarta. Meye sharaɗin? Ta tambaye shi tana tafiya zuwa bakin sif ɗin kayanta. Za ki sha wani abu kafin ki kwanta. Na yarda. Ta faɗa tana ɗauko rigar baccinta daga sif. Zo mu yi sallama. Ya faɗa idon shi a kanta yana mata wani kallon da ke kashe duk wata laka da ke jikinta. Banza ta da shi kamar bata ji ba. Hucin numfashinsa kawai ta ji a bayanta kafin ta yi wani yunƙuri. Tuni ya haɗe tazarar da ke tsakaninsu. A hankali ya juyo da ita ya karɓi rigar da ke hannunta. Saka mata rigar ya yi ta yadda ba za su yi faɗa ko ta hana shi ba. Tsayawa yana ganin yadda rigar ta yi matuƙar yi mata kyau da amsar durarren jikinta.
Sai yake ganin kamar ta fi kowace mace kyau da tsari. Wataƙil ma Allah ne ya dube shi, shi ya sa ƙaddararta ta zo a matsayin namiji, domin killace masa ita ba tare da ko wani ƙato ya gane masa sirrin da Allah ya ɓoye a jikinta ba. Ɓoyayyiyar ajiyar zuciya ya saki kafin ya kai fuskar shi daidai tasa. Ya haɗe goshinsa da nata, sannan tsinin hancinsu na gugar juna. A hankali ya buɗe bakin shi ya sumbaci goshinta. Kafin cikin wata natsatstsiyar murya ya ce, "Good night, my angel." Daga haka ya sake ta ya fita ba tare da ko waige ba. Don ya tabbata idan ya biye ta zuciyar shi da gangar jikin shi, to tabbas zai iya kwana a ɗakin tare da tafka abin kunya a gidan surukai. Sassanyar ajiyar zuciya ta sauke tana mai takawa a hankali zuwa bakin window, don kawai ta ga fitar shi daga gidan. Ya ci sa'a bai haɗu da kowa a falon ba, don haka cikin kwanciyar hankali ya fice. Har ya buɗe motar zai shiga, sai kuma ya fasa, ya ɗan tsaya jim yana kallon windon Raihan da ke ta can nesa sosai da shi ta cikin garden ɗin gidan. Tabbas ya ji a jikin shi tana kallon shi. Da sauri ta bar windon tana dafe saitin zuciyarta, kafin ta yi sufa saman gadonta tana fidda numfashi a hankali. Murmushin nan nasa mai tsada ya yi, sannan ya shige motarsa ya fice daga ƙaramin gate ɗin. Tunawa ta yi da alƙawarin da ta yi masa a kan cewa za ta ci wani abu. Hakan ya sa ta miƙe da sauri ta fita zuwa kicin. Shiru gidan, da alama kowa ya nufi makwancinsa saboda rashin daɗin zuciya da suke ciki. Ita ma sai a lokacin ta tuna da matar da ta gani a jiya. Take komai ya shiga dawo mata. Yakice abin ta fara ƙoƙarin yi duk don saboda ba ta son zuciyarta ta yardar mata da wadda ta gani a matsayin makashiyarsu. Da wannan shawara ta zuciyarta ta yi amfani har ta samu ta ɗan haɗa shayi mai kauri, ta ɗauko kek ta koma ɗaki. Sama-sama ta ci ta mayar, sai kuma take jin wani irin kewar Abi ɗinta saboda wunin ranar kaf ba ta sa shi cikin idonta ba. Kowa yana bacci, wani kuma yana kusanta kanshi da Allah buwayi gagara misali. Amma ita tana tsaye a cikin ɗakinta tana sintiri kamar mai yin fareti. Zuciyarta a dugunzume take. Gaba ɗaya lissafinta so yake ya kwance. Kai, za ta iya cewa ma ya kwance ɗin. Wai me yasa duk faɗi tashin da take yi don ganin ta samu abin da take so hakan ya gagara? Suna, ɗaukaka da alama dai ba za ta samu ba. Eh, ba za ta samu ba mana, tun da ga shi wanda komai yake hannunsa ma abin ya gagare shi, daga ƙarshe ma asirinsa ya tonu. Anya ita ma Yahaya ba zai gano ta ba kuwa? Kai, ba zai yiwu ba Yahaya, dole na kawar da kai. Domin na fahimci kai ma wani babban katanga ne da zai hana ni cikar burina. Shi dai wancan an gama da shi tunda ya ci guba, babu tabbacin zai rayu. Ko a can gadon asibitin zan iya ƙarasa shi. Shi kuma His Excellency yana garƙame. Ɗan jim ta yi, sai kuma can ta ƙyalƙyale da dariya tana cewa, idan haka ne kuwa ai an rage min aiki. Yanzu babu abin da ya kamata na yi sai ƙoƙarin kawar da Haya. Ina kawar da shi zan ƙarasa Muhammad Nur. Daga nan sai Raihan, daga nan sai Ramla. Kafin cikin basira da hikimata dukiyar ta dawo hannuna. Washegari da sassafiyar yau mutane suka tashi da al'amarin da suka kwana da shi suka kuma tashi da shi. Kamar yadda Baffa Ali ya umarci surukansa da ‘ya'yansa da jikokinsa taron tattaunawar cikin falonsa, to haka ce ta kasance. Ƙarfe 8 duk sun hallara a babban falon nasa, wanda ya kasance kamar nan ne waje duk wani meeting da za su yi a gidan. Ba tare da wani ɓata lokaci ba ya musu addu'a tare da fatan samun lafiyar bangonsu, wato Alhaji Muhammad Nur. Kafin cikin tsanaki ta kuma sigar da za su fahimta ya musu bayani a kan rayuwar Raihan da mafarin dalilin da ya sa mahaifiyarta ta ɓoye ta a matsayin mace, ta bayyana ta a matsayin namiji. Cikin ikon Allah kuma Allah ya rufe sirrin har zuwa yanzun da ya ga shi ne lokacin bayyanuwarta. Ba ƙaramin firgici suka shiga da jin wannan hikima ta Ubangiji ba. Gaba ɗaya sai aka shiga kallon kallo tsakanin matan. Kowacce na son ta gani ko za ta gano mai wannan aika-aikar. Shi kansa Baffa da Abba Yahaya zuba musu ido ya yi.
Yana son ganin motsin kowa. Haka Anty Amarya da Raihan da kuma Hajiyar Agadas. Shiru falon ya ɗauka na tsawon mintuna 10, kowa yana tunani a ransa. Sai dai duk yadda kowa ya so gane wata alama da zai nuna matar tana cikinsu, hakan ya faskara. A nan Anty Amarya ta kuma tabbatar da cewa ko wace ce wannan ba ƙaramar shu'uma ce da iya taku ba. Baffa Ali, tsoho mai ran ƙarfe, shi ya kore shirin da cewa, ba zan ce ko wace ce kar ta fasa yin abin da ta yi niyya tun haihuwar Raihan ba. Amma ina so ta sani cewa Allahn da ya halicci Raihan shi ne kaɗai yake da ikon ɗaukar ranta. Don da a ce ita ɗin tana da iko, to tabbas da a lokacin da ta so kashe ta, ta samu dama. Daga ƙarshe muna roƙon Allah da ya bayyana mana maƙiyanmu na ɓoye. Allah kuma ya tashi kafaɗar Muhammad Nur. Gaba ɗaya da amin suka amsa. Ita kuwa Raihan babu abin da ya dame ta sai halin da Abi yake ciki. Don tun da Baffa ya sanar da ita komai da ya faru take kuka. Tana son Abi matuƙa, son da ba zai misaltu ba, domin kuwa shi ma yana son ta. Don kuwa son da yake mata ne ma ya jawo duk wannan halin da suke ciki daga shi har ita. Baffan ne da kansa ya shiga rarrashinta, da ƙyar ya samu ta yi shiru, saboda ya ce idan ba ta yi shiru ba zai hana ta zuwa ganinsa. Za mu iya cewa mutane da yawa sun samu salama da natsuwar zuciya a kan kama shugabansu da ya zama maci amana kuma bara gurbi cikin al'umma. Abba Yahaya dai ya sha addu'a da fatan gamawa da duniya lafiya. Sai kuma babban al'amarin da talakawa suka fara zuwa da shi a safiyar ta yau. A kan su kam sun yi mubaya'a, lallai suna so a maida Abba Yahaya kan kujerar gwamna a matsayin mai riƙon ƙwarya har zuwa lokacin da za a yi zaɓen gwamnoni. Kuma suna roƙon jam'iyyar da su tsayar musu da shi a matsayin ɗan takarar da zai maye musu gurbin gwamna. Za su zaɓe shi a matsayin gwaninsu na gobe, insha Allah. Kafin ka ce wani abu an fara hawa teburin shawara da tafka muhawara tsakanin jam'iyyu da kuma manyan 'yan takarar da suke cikin jam'iyyar da ke ci a yanzu. Kai ya ɗau zafi, an kasa samun matsaya. Talakawa kuma sun hura musu wuta akan su fa lallai ga wanda suke so a matsayin gwamna, idan ba haka ba ba za su ba wa kowa ƙuri'arsu ba. Ruby ita ma da nata burin ta tashi a yau, shi ya sa ta shirya da wuri ta fice don kawai ta san halin da ake ciki. A kuma ina makircinta ya kwana. Abba Yahaya da su Baffa kai kaf ɗinsu ma ba su san abin da yake faruwa ba. Sai da suka fito daga gidan don zuwa asibiti. Suka ga yadda 'yan jarida da al'umma suka yanyame su. Duk ƙoƙarinsu na son kaucewa tambayoyin 'yan jaridar, amma hakan ya ci tura. Su ne rakiya a ƙafa har zuwa asibitin da Alhaji Muhammad Nur yake kwance. Yadda mutane suka yi cincirindo a jikin motocinsu, babu ma hanyar da za su wuce. Yadda mutane suka yi cincirindo a jikin motocinsu babu ma hanyar da za su wuce, ya sa Baffa Ali ya ce su tsaya su saurari 'yan jarida, ko don Anty Amarya ta samu damar wanke kanta daga zargin da ake yi mata. Ita dai Raihan gaba ɗaya ta kasa sakewa saboda yadda jinta take wata daban. Ba ta taɓa shiga cikin mutane da shigarta ta ainihin mace ba. Ba ta taɓa tsayawa gaban mutane a matsayinta na mace ba. Abu ɗaya ne ya rage mata armashi, shi ne halin da suka tsinci kansu. Ga Abi babu lafiya, ga tarkon maƙiya da ke zagaye da su. Sanye take cikin wata haɗaɗɗiyar doguwar rigar kuwait wadda ta zauna a jikinta. Ta fidda ainihin dirarriyar surarta ta cikakkiyar matashiya mai ɗauke da sirrin kyau mai tsayawa a zuciyar mutum. Yadda ta yafa mayafin a rashin iyawa sai ya ba da wani style na daban. Babu komai fa a fuskarta sai kwallin da Hajiya Gwaggo ta zizara mata. A cewarta kwalli shi zai ƙara bambanta ta da namiji. Duk da cewa Hajiya Gwaggo na fushi da Raihan da kowa ma da ya ɓoye mata wannan babban al'amari, amma hakan bai hana ta nuna wa Raihan ɗin wata irin soyayya ba. A cewarta ita ce kaɗai jikanyarta mace. Sai dai duk motsi sai ta zabga wa Anty Amarya harara. Tana cewa cutata kawai aka yi. Allah ya bani jika mace kamar wannan zankaɗeɗiyar balarabiyar, amma a kasa gayan duk da cewa na yi miki uzuri. To amma me yasa lokacin da kowa ya sani aka ƙi sanar da ni?
Ita dai Anty Amarya haƙuri ne nata, domin yanzu ba ta da wani fawa. Komai yinsa take a sanyaye. Gani take kamar lokacin rabuwarta da Raihan ɗinta ne ya zo. Da yawan 'yan jaridar ba komai ne ya sa suke son hira da Raihan ba, sai don kawai suna son ganin ta a ainihinta na.
To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.